Aka hana masa cin sadaka bayansa. Wa manhum, aka ce suwaye? Qala, yace hum alu Ali wa alu Aqil wa alu Ja'far wa alu Abbas. Wayannan ya lissafa iyalan gidan Ali, iyalan gidan Aqilu da iyalan gidan Ja'far. Duka waɗannan mutanen sun fice adadin mutum biyar wanda kuma Zaidu ɗin ya tabbatar a kansu. Ɗayan ruwayar da yake karantawa ya ce la waimullahi innal mar'a takunu ma'ar rajul al-asra, zuwa ƙarshen abun ban san maimaita tun da ya karanta wannan maganar. Sai shi Malam Nawawi a cikin Sharhil Minhaj da yazo sai ya hada waɗannan ruwayoyin. Zan ji wannan haɗawar da yi haka malaman Shi'a ma suka yi. Da yazo sai ya ce qala wa fi riwayatil ukhra fa qulna man ahlu baitihi nisa'uhu, qala la, fahatani ruwayatani zahiruhuma at-tanaqud. Ce wa'innan ruwayoyin guda biyu abin da yake bayyana a cikin su shine akwai karo da juna. Sai Malam Nawawi ya ce wal ma'rufu, abin da yake sananne, fi mu'zamin ruwayati, a ruwayoyin da suka fi yawa, fi gairi Muslim, masu yawa amma ba a Muslim ba, qala ya ce nisa'uhu lasna min ahli baitihi, matansa ba sa ciki. Fatu'wila ruwayatul ula, sai aka yi fassarar ruwayar farko ala annal murada, abinda ake nufi annahunna min ahli baitihi, suna cikin ahli baitinsa, alladhina yusakinunahu, wanda suke zama da shi, wa ya'uluhum, kuma yake ɗaukar ɗawainiyarsu, wa amara bi ihtiramihim, ya umarnin a mutunta su, wa ikramihim, da girmama su, wa sammahum thaqalan, dan haka ya kira su nauyi ne. Kun ga suna cikin nauyin a hadisin da Zaid ibn Arqam, kamar yadda Malam Nawawi ya faɗa. Zan faɗa mana inda malaman Shi'a ma suka yi irin wannan tarjihin. Wa wa'aza fi hifdhi huquqihim, iya wannan magana kenan a nan gurin. Sannan maganar Malam Ibn Taymiyyah da ya faɗa, alhamdulillah akwai littafin Risalatu Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq, kan cewa Ibn Taymiyyah ya ce magana biyu ce. Idan malami ya faɗi magana, in yana da littattafai 100, a can ya faɗi magana ko da bai tarjihi a can ba, sai ya zo wani guri ya tarjihi, to zaka ɗauko wancan tarjihin nasa ko da a wani littafin yake ba a wannan ba. Balle ma Majmu'a al-Fatawa al-Kubra, littattafansa ne ƙanana aka tattara da fatawoyinsu suka zama wannan littafin. To a cikin wannan littafin nashi Risalatu Shaykh islam Ibn Taymiyyah ila ahli al-Iraq ya ƙara maimaita wannan magana. Yace abin da ya faru a siyakin aya, kamar da shi Malam Ibn Taymiyyah ya faɗa, yace siyakin ayar yana nuna matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul baiti. To amma kuma ga ruwaya sai ce fa hadhihi usulul islam allati hiya alkitab wal hikmatu wal ittisamu bi hablillahi jami'an ala ahli al-imani al-istimsaku biha ولا ريب أن الله قد أوجب فيها من حرمة خلفائه وأهل بيته والسابقين الأولين والتابعين لهم بإحسان ما أوجب. قال الله تعالى، Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa in kuntunna, zuwa ƙarshen ayoyin. Sai Malam Ibrahim Taymiyyah ya ce wa rawal Imamu Ahmadu, Imamu Ahmad ya ruwaito, wa Tirmidhi wa ghayruhuma an Ummi Salma anna hadhihi al-aya lamma nazalat adara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kisa'ahu ala Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn radiyallahu anhum, faqala allahumma ha'ula'i ahlu baiti fadhhab anhum ar-rijsa wa tahhirhum tatheera. Sai Malam Ibnu Taymiyyah ya ce to wa sunnatuhu tufassiru kitaballahi wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu. Falamma qala haula'i ahlu baiti, ma anna siyaq ka fasara, ma anna siyaq alqur'ani yadullu ala anna alkhitaba ma azwajihi, alimna anna azwajahu wa in kunna min ahli baitihi kama dalla alayhi alqur'an, fa haula'i ahaqqu bi an yakunu ahla baitihi. Malam Ibnu Taymiyyah ya ce wa sunnatuhu, sunnarsa, tufassiru kitaballahi wa tubayyinuhu, tana fassara littafin Allah kuma ta ne masa bayani, wa tadullu alaihi, kuma tana nuni a kansa, wa tu'abbiru anhu, sannan tana yin fadar abin da Qur'ani yake fada, wato tana yin ta'abirin abin da Qur'ani ya fada. Falamma qala, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haula'i ahlu baiti, waɗannan iyalan gidana ne, ma anna siyaqal Qur'ani, kaga kenan Malam Ibnu Taymiyyah kan shi yana nufin siyakin Qur'ani yana nufin suna ciki. Sai ya ce ma anna siyaqal Qur'ani, duk da cewa siyakin Qur'ani yadullu ala anna al-khitaba ma'a azwajihi, yana nuna cewa maganar da ake ana yi da matansa ne. Sai ya ce to alimna, tunda sunna ta fassara Qur'ani, sai ya ce alimna, sai muka san Anna azwajahu, lalle matansa, wa in kunna, ko da dalle sun kasance, wa in kunna, ko da dai sun kasance, min ahli baitihi, suna cikin ahlin baitinsa, kama dalla alaihi alqur'anu, kamar yadda Qur'ani ya nuna, fa haula'i, to waɗannan wanda aka ambata, Aliyu, Fatima, Al-Hasan da Hussein, ahaqqu bi an yakunu min ahli baitihi, su suka fi cancanta dan zama cikin ahli baitinsa, li'anna silatan nasabi, domin a haɗuwa ta dangantaka, aqwa min silati sihiri, ita tafi ƙarfi akan haɗuwa ta fuskar aure. Wal arabu, larabawa, tutliqu hadal bayana, suna faɗar irin wannan bayanin liliktisas. Okay. Suna faɗar wannan dan nuna keɓancewa da kamala akan abu, la lil iktisas bi ahli asli al-hukmi, ba wai dan yana nuna wannan ya keɓanta da asalin hukuncin ba. A barin kai ƙarshen kan maganan wannan da yake ta malam ya ta dogara da ita akan cewa Ibnu Hajar al-Haythami ya faɗa a cikin Sawa'iqul Muhrika cewa ta sauka akan mutum biyar ne, kuma ita ce magana ta malamai mafiya yawa. Bari mu ji abin da ya ce. Yace aksarul mufassirina ala annaha nazalat fi Ali, ku riƙa irgawa, nazalat fi Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Yace ta mafi maganan malamai mafi yawa ta sauka akan wannan hudun ya faɗa, litadhkiri dabiri ankum wa ma ba'dahu. To bayan ya faɗi wannan cewa ita ce aksar din, sai ya kawo wakila. Kuma duk malaman usulu sun sani da duk ɗalibin usuli ya sani, in aka ce ruwiya, hukiya, ƙila, to magana ce mai rauni. To a ƙarƙashin wakila ɗin ne ya ce wakila nazalat fi nisa'ihi, tana cikin maganganu ko ruwayoyin da aka faɗa. Na'am, yana a ruwayar sai yana cewa mai ƙarfin aksar ɗin ita ce wancan, sannan sai ya kawo a ƙarƙashin wakila ɗin wa qala akharuna nazalat fi nisa'ihi. To kaga wannan bata cikin ƙila, sai ya ce wa qala akharuna, bai atsafinta da ƙila ba. Mun fahimta. Can farko ya ce wa qila nazalat fi nisa'ihi liqawlihi wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna. Wa nusiba li ibn Abbas, an jingina wannan magana zuwa Ibn Abbas, wa min thumma kana nazalat fi nisa'ihi kaza kaza. Sai ya ce kuma wahda qala al-akharuna, sai ce wasu kuma sun ce wa ahlu baitihi, iyalan gidansa, nasabuhu wa hum man tahrumu alaihi, man tahrumu sadaqatu alaihim. Wa atamada jam'un, da yawa sun dogara, wa rajjahu, sun ƙarfafa, wa ayyada Ibn Kasirin, kuma malam Ibn Kasir ya ƙarfafa, bi annahunna sababun nuzuli, su ne matan Annabi sababun nuzul din wannan aya. Ai lokaci na ne ko kana da tahqiqin da zaka yi sai ka yi ko. To duk ruwayar sauran minti na. Okay. Anan malam wanda ya littafin al-Imam Ja'far, bayan ya kawo magana da ya ce malamai sun yi saɓani akai, da ya zo cewa ya ƙala shi'a, ‘yan shi'a sun ce, bai ce wa ƙalar ulama uba balle haɗa sunan malaman suna da na shi'a, sai ce ƙala shi'a inna ahla baitin rasuli hum wa Ali wa Fatima wa kaza wa kaza, sai ya kawo hadisin Ummu Salma, kuma sai ya ƙara ƙarfafawa da cewa ita Ummu Salma ɗin ta ce Annabi ya faɗa mata innaki min ahli, kina cikin ahalina. Kuma dalilin da yasa Annabi ya janye mayafin daga ciki, Aliyu ba muharramunta ba ne, da haka shi yasa ya janye mayafi tunda Aliyu na ciki, shi yasa bata shiga ba. Haka duka malaman mu suka faɗa akan wannan dalilin. To
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka'idan zaman ya tafiyar shine akwai buƙatu a kowane maudu'i aka gama, wato in akwai tambayoyi da bai wuce uku ba daga kowane ɓangare, ana iya tambaya kafin a je maudu'i na gaba. Saboda haka yanzu albabu maftuh, in akwai tambaya da za ka yi ma wani malami ba zai wuce uku ba a kowane ɓangarori, albabu maftuh, sai mu intikali zuwa ga maudu'i na biyu. Na'am.
Tambayan guda biyu ne a cikin ɗaya. Arju min muallim Musa an yujiba li hadha السؤال. هل يوجد واحدة من أزواج النبي التي ادعت نفسها من ضمن أهل بيت النبي؟ أرجو أن تجيبني ذلك. نعم، أرجو منه أن يجيبني هذا السؤال. هل يوجد واحدة من أزواج النبي التي ادعت نفسها من ضمن أهل بيت النبي؟ السؤال الأول. وسؤالي الثاني، نعم، أرجو أن يثبت لي أن زوجات النبي هن من أهل بيته في كتبنا، في كتب الشيعة الإمامية. لا نرجو من أن تجيبني بكتبكم، أرجو أن تفهم بشكل جيد.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما أن السائل نص على شيخنا أستاذ موسى أسد السنة أن يجيب هذا السؤال، لكنه وكلني على ذلك، والتوكيل جائز في كل أمر، وقد شارطنا ذلك مع من ناقشنا معه. فهذا السؤال مجيب في كتبكم، هناك رواية قرأتها آنفا، وهذه الرواية هي التي ذكرها صاحب هذا الكتاب، وقد قال في هذا الكتاب أن أم سلمى روت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم نعم نص على أنها من أهل بيته، فقال إنك من أهلي، إنك من أهلي. فهذه رواية ثابتة في كتابكم، وقد قال ناقل الكتاب أو صاحب الكتاب أن هذا مما قاله علماء الشيعة، وأثبت ذلك في كتابه بقلمه الخالد في الكتاب ما دام الكتاب باق على وجه الأرض. ثم أنك سألت أن نثبت لك أن أهل البيت يشمل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، أن نثبت أن أزواج
واحدة من أزواج دلت ادعت نفسها،
ادعت. هذه رواية صريحة، قال صاحب هذا الكتاب أنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله أدخلني معهم، وأنه قال إنك من أهلي. إذا قال الراوي قال النبي صلى الله عليه وسلم أني كذا، فإنه لا يحتاج إلى قول بأنه أنا أدعي كذا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أثبت ذلك عليه. فإذا قوله هو أقوى أو قول النبي؟ فقول النبي أقوى من قولها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أثبتها وأدخلها في أزواجه وقال إنها من أهل بيته، فمن إذا نستمع إليه ونرجو منه الجواب أو ادعاءه؟ هذا ليس يعني كلام منطقي، أن الرسول صلى الله عليه وسلم أثبت شيئا ثم ننتظر ثبوته من قبل شخص آخر مهما كان ذلك الشخص، فإن الكلام الذي صدر عن النبي صلى الله عليه وسلم أقوى وأثبت من قول كل أحد، وهذا مجتمع عليه بيننا وبينكم. وهذه رواية في كتابكم، وقال صاحب الكتاب أن هذا مما قاله الشيعة، وقد رأيتم ورضيتم بأن الكتاب مكتوب من قبلكم. نعم هذا هو. ثم طلب منا أن نثبت 5 دقائق، لو أخبرتني لأوجزت، غير أنك ما أخبرتني بذلك.
Okay, bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum. Malam, yanzu a jawabinka na magana Ibnu Hajar ne ko? Yawa, cewa ya ce bayan ya faɗi cewa yawa, bayan ya faɗi cewa wato mafiya yawa daga masu fassara sun tafi akan cewa ta sauka akan biyar ne. Sannan ya ɗan ƙwace mu abin da ka faɗa a tsakiya, sai kace daga ƙarshe bai haɗa ba, sai ya ce wa qalal akharun. To su wane ne akharun ɗin da yake nufi a wannan wurin? Sannan abu na biyu kuma, ka ce ya ce ƙala shi'a, to su ne ke ne yake nufi da aksarul mufassirin ne da yawa nan? Sannan na uku, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya keɓance su wa'annan hudun da kanshi a ciki, sai ya ce wayannan su ne ahlul bait ɗina, kuma sai ya yi addu'an Allah ka tafiyar musu da rijisa, ka tsarkake su tsarkakewa. Ban sani ba ko akwai inda ya yi hakan akan mata ɗin.
Time ɗin nan na amsawa yayi kaɗan da yawa, amma maganar da na ce a Ibnu Hajar al-Haythami da ya ce qala al-aktharuna, to da ya faɗi aksariya ɗin sai ya faɗi ruwayar cewa mutum huɗu ne, ita ce ruwayar aksariya. Abinda ni nake son isar kenan, aksariya ɗin nan ba akan mutum biyar ba ne ya faɗa. Da ya ce wa qala al-aktharuna, sai ya ce ta sauka akan Aliyu, Fatima, Al-Hasan da Al-Husain radiyallahu anhu. Amma batun cewa aksariya ɗin tana maganar wannan cewa mutum biyar ɗin ne, ita ce maganar da ta zo a ƙarƙashin ƙila wanda take da sigar tamrid. Sannan kai khalat ne tsakanin maganganun biyu, da na ce Qala shi'a, ai ba ina dan littafin Ja'faru Sadiq ne lokacin da nake karantawa na ce shi mai littafin Ja'faru Sadiq ɗin, mawallafin littafin Ja'faru Sadiq da yi kaito sai ya ce qala shi'a, 'yan shi'a sun ce. To kuma a wannan ruwayar da ya ce 'yan shi'a sun ce, a ita ne ya tabbatar da ruwayar Ummu Salma. Ummu Salma ta ce annabi ya faɗa mata a gashi a Jafaru Sadiq ko? A Jafaru Sadiq da ya zo kawo mata ruwayar nan sai ya ce mata kina cikin ahlul baiti, anti ahali, gashi innaki min ahali. To shine nace qalati shi a wancan maganar da nayi wa malam tambihi ne kan da yace qalal aksaruna, masu mafi yawan malaman tafsiri sun ce ta sauka ne akan mutum biyar. To nace da ya faɗi cewa wa qalal aksaruna, ya tsaya akan wannan maganar sai ya kawo wakila inda ya fasli tsakanin maganar farko da wannan. Qalal aksaruna ya zo da ita ne da sigatu a jazm wanda take nufin ingancin maganar. To amma a maganar da take nufin mutum biyar ya zo da ita ne a ƙarƙashin sauran maganganun da ya zo a ƙarƙashin wakila kuma an ce ga nan bayan ya ce wa qala aksarul mufassirina. Ito ban naka a ku tsaya ku ji magana, ya ce aksarul qala Allah ta'ala inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tatheera. Sai ya ce aksarul mufassirina ala annaha nazalat fi Ali wa Fatima wal Hasan wa Husayn. Sai ya faɗi dalilin man da suka tafi akan wannan maganar, sai ya ce li tadhkiri dhamiri ankum wa ma ba'dahu. Sannan sai ya ce waqila. Kaga duk maganar da ta zo ƙarƙashin wannan atsafin wannan ne, sai in an ƙara kawo ta da lafazi na jazm da aka ce waqala, sai bai kawo ta da wannan ba. Idan ka kawo akhraja, akhraja baya kawo nuna ingancin magana, saboda akhraja dole a san man akhraja, amma thubutuha tana yi wa akhraja al-imamu kitaban aw hadithan ma anna dhalika lam yathbut indahu. Kuma wa misalu dhalika kaseer. Ibn Hajar ya ruwaito maganganu a cikin Fathul Bari kuma zai hikaito su, zaka iya cewa Ibn Hajar ya faɗa, amma ba yana nufin Ibn Hajar ya inganta ba. Da ya kawo maganar da ya kawo ta da jigatul jasmi sai ya tsaya akan huɗu, da zai kawo sauran maganganun sai ya ce wakila an ce, shine maganar da nayi a nan gurin. Amma maganar qalati shi'a ɗin nan da nace wasu sun ce ka hada littafin biyu ne, ɗayan maganar na karanta ta ne daga ɗayan littafin wanda yake daga gurinku ne, shine malaman shi'a suka ce kamar yadda marubucin littafin ya faɗa, ya ce 'yan shi'a sun ce, kuma cewar da 'yan shi'a sun ce sai ya kawo hadisin Ummu Salma, kuma hadisin Ummu Salma ta faɗa annabi ya ce mata ke ahlul baiti ne. Wallahu a'lam. Ai time din bai ba? Eh shine ai wa qala al-akharuna, ina ne yace wa qala al-akharuna? Abinda nake son dai amma istidraki ne a wannan magana cewa malam ya ce aksarul mufassirin sun tafi akan biyar ne, shine na kawo maganar da ya jingina wa aksarul mufassirin akan na huɗu ne, yawa huɗu ne, amma wannan ita ce magana aksarina, sauran maganar kamsa din kila tana ƙarƙashin kila ne, ka gane? Kuma sigatu tamrid ne baya nufin inganci. Duba yau na nawa ne wannan hudun da ya rufe su? Ah, ai ba cewa ake wai akwai ruwaya yamma, tsaya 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 tsaya, ruwayar cewa yayi ma wasu ko bai masu ba. Ai yanzu ba mu da wata ruwaya ko ƙwaya ɗaya kuma ka yadda suna cikin ma'asumai, bai wa Zainul Abidina ba, bai wa Ja'faru Sadiq ba, bai wa Musa al-Kazim ba, duka waɗannan bai masu ba, bai wa Mahdi ba, bai sa su ba, kuma suna cikin ahlul baiti. Saboda haka shiga ƙarƙashin wannan mu a gurinmu ba shi ke nuna takaicewa ahlul baiti ba. Ina zuwa, ai tambaya ta kai ka bari tsaya, ina zuwa bari in karanta abin da zan karanta ma Malam Musa zai karanta ma ruwayar. Ina ma cin fuda ne, ko da inna ma aka yi magana ba ta nuna takaice abu. Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin suratul Anfal inda yace innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Sai ya tsaya a nan gurin. In ka matsa kaɗan kana shiga surar da ke gaba da ita, ya faɗi siffofi tara ne wanda babu a cikin waɗannan. Yace inna Allaha shara minal mu'minina anfusahum. To mun tsaya.
Haka yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, tambaya na dangane da maganan da kai Da'awan cewa abin da ya saka bai saka Ummu Salama radiyallahu anha a cikin wannan bargon ba saboda ita wato muharraman Imam Ali ne. Shin a sai matan Annabi ba iyayen muminai bane ta hanyar fuskacin haramci? Wato kenan misali tsakaninta da Imam Ali akwai wannan haramcin na ɗaya. Sannan idan ma ya tabbata cewa ita muharramarsa ce, akwai laifi a cikin idan shi ya sa ta a gefensa, shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zama ita tana bayansa, dan shi yana nan, sai da Zahara ma a yi nesa da ita, sai da Zahara tana nan kusa da ma'aiki, shi Imam Hassan da Imam Hussein suna kusa, shi Imam Ali yana wancan janibin, ita Ummu Salama tana wannan janibin, akwai abin da zai cutar da wannan? Assalamu alaikum.
Ba zai bata ba? A gurguje saboda yanayi na lokaci, a ɗazuna kawo hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad, na ce farko abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai shigar da Ummu Salma ba, yana yin addu'a ne. Daga baya ruwaya ta nuna bayan ya ta gama, bayan annabi ya gama addu'a, annabi ya shigar da ita. Na kawo ruwayan a cikin Musnadu na Imam Ahmad, Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a. Sannan na biyu, maganan da Malam Adam yayi cewa alhassuru da aka kawo na innama bai nufin takaicewa, wanda an nemi cewa a tsayar da zaman nan ne a wannan lokacin, amma akwai abubuwa a ƙarƙashi, kamar yadda aka ce shigarwa a cikin wannan mayafin bai nuna kuma wanda ba a shigar da shi ciki ba bai shiga ba, domin ai a ɗakin ta ne abin ya faru, ayat ta sauka. Kasantuwar a ɗakin ta ayat ta sauka ya fi ya wadatar da ita. Da yake nan na biyu, mun yadda kun yadda, yanzu nan muka faɗa cewa al-Imam Jafaru Sadiq ahlul baiti ne, amma sanda wannan ayat ta sauka al-Imam Jafaru Sadiq bai ma duniya. Amma abin da yake da ban mamaki shine wacce ayat ta sauka a ɗakin ta a gidansu ita ta fita, amma wanda bai duniya ayat ta sauka shi ya shiga. Wannan shine na wanne ai na faɗi ruwayan a cikin Musnad, na ce akwai. Ka gane, na faɗi ruwayan a cikin Musnad, na ce ainihin wato akwai. Yanzu kasantuwar ba a sa Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum a ciki ba, da Abdullahi da Alqasim, duk da ku a aqida ku ba laifi, wa'annan ba ahlul baiti bane tunda ba sa cikin wannan mayafin. Da haka mu aqidan mu ta sunna, ko da annabi bai lulluɓe su da wannan mayafin ba, suna ciki. Wannan shine. Ai na ya faɗa. A yace kamar yadda malaman mu suka faɗa, amma bari ba shi ma bayani.
Cewa da na ce dalilin da ya sa aka lokacin ya ƙure, akwai wannan minti uku. Na'am. Yawwa, ya ce mun yi magana guda biyu, akwai ruwaya da aka ce an shigar da ita, sannan ga ruwaya da ce saboda Aliyu ne ba a shigar da ita ba. Ai malam ya faɗa mana a ruwayar da ya karanta cewa a ruwayar Musnad ɗin, inda kana saurare lokacin da ya karanta, ya ce lokacin Aliyu na ciki sai ya fitar da ita. Bayan Aliyu ya fita ya sa ta a cikin kisa ɗin, kuma haka ruwaya take a cikin Musnad. Kuma wannan shine ta'awilin fassarar da aka yi. Dole yanzu na faɗi ta'awil, na ga wasu sun canza fuska da ma'anar ta'awil kamar yana nufin karkata abu, wanda ta'awil yana nufin fassara ne. Allah ya haka ya kira ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wanda ya fa alkhairi shine kuma mafi kyawun fassara. Sannan tarjihin da na ce ma, kamar yadda malam ya ta faɗan cewa malaman sunna a loga da ɗabi'a da waye da sauransu, a mata annabi suna ciki, amma a ma'anarsa ta shari'a ba sa ciki. To wannan malamin shi'a ne Muhammad Bakir da ya faɗi ma'ana alu Muhammad, ya faɗe su a loga, ya ce ma'anar alif fi loga ya ƙulu Ibnu Manzur fi lisan al-arab alu rajul ahluhu wa iyaluhu. Duk da ya gama sai ya kawo maganar malamai, dan da malamai ba maganar loga za su mana ba, sai ya ce al'alu fi aqwalil ulama'i. A nan gurin sai ya ce to malaman su, malaman shi'a, dan shi'a ne shi, sai ya ce ma'anar alu, ya ce wa qala ahadul ulama'il muhaqqiqina inna alan nabiyyi kullu man ya'ulu ilayhi wa hum qismani, al-awwal man ya'ulu ilayhi awlan suriyan jismaniyan kal auladi wa man yahdhu hadwahum min aqaribihi suriyin alladhina yahrumu alaihim sadaqa. Sai ya ce al-qismu sadi man ya'ulu ilayhi awlan ma'nawiyyan ruhaniyan wa hum auladu Auladuhu ruhaniyun min al-ulama ar-rasikin wal awliya al-kamilin wal hukama al-mutaahhilin المقتبسين من مشكات أنواره سواء سبقوه بالزمان أو لحقوه ولا شك أن النسبة الثانية آكد من الأول. Da ya zo ya ce da ‘'ya'yansa da matan kasan farko su ne wanda suke dangantaka da shi ta jini, su ne ‘'ya'yansa da wanda suke dangantaka da shi ta ruhi da sura. Sai ce kuma akwai wanda suke dangantaka da shi ta ma'ana da ruhi. Sai ya ce wa'innan su ne kamar ‘'ya'yansa ɗin na ciki da kuma malamai ƙwararru a ilimi wanda suke waliyai. Sai kuma ya zo ya faɗa, sai ce wala shakka, babu shakka, annan nisbata thaniya, dangantakar ta biyu ɗin, akidun minal ula, ita tafi ƙarfi akan ta biyun a ta farko. Wa idza ijtama'atin nisbatani kana nuran ala nur, idan dangantakan biyu suka haɗu to ya zama to haske kan haske. Da haka ya zama kana dangantaka da Ahlul Baiti ta jini kuma kana dangantaka da Ahlul Baiti ta ilimi, to nuru ala nur. Amma idan dangantakarka ta ilimi ne da ruhi, to wannan ya faɗa ya ce ta mafi ƙarfi. Gashi Muhammad Baqirin Nasiri, al-istishfa'u li ahlil bait.
Na'am, sai mai masu tambaya akalla mutum uku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu nabiyil karim. A tambaya ta zuwa ga malam ita ce, kasantuwan na san ba wai na kore siyaki yakan taimaka wajen fahimtar aya ba. An yi magana da matan annabi sannan aka zo kan wannan aya na inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa, kuma ɓangare ne na ayan, wato ba cikakken aya ba. Wa aqimna salata wa atina zakata wa atina laha wa rasulahu inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Anan na zo tafsiri tamar kisan yau malam shine misali, sai na ce Allah yana cewa wa aqimna salata, matan annabi ku tsaye da sallah, wa atina zakata, ku ba da zakka, wa atina Allah wa rasulahu, kuma ku ainihin bi Allah da manzonsa. Duk wannan Allah yana faɗa muku ne, yana sanar da ku ne, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa, domin ya tafiyar da ainihin kazanta daga su Hassan da Husaini da Fatima da Aliyu. Tafsiri na yayi. Tambaya ta biyu, malam ne da ansa ba ku ba. Tambaya ta ƙarƙashin wannan har wayo shine, bari zama tasirin hasil ba. Allah ya saukar da ayan yana nufin ya tabbatar da wayannan ahlul baiti ne. Annabi kuma ya zo ya sa su a mayafi kuma yana ce Allahumma haula ya Ahlul Baiti. Nan tahsilu Allah ya tabbatar da su, kuma annabi yana sake tabbatarwa ne, kuma a nan Allah yana, annabi yana so ya sa su ne, yana roƙon Allah ya sa su ne. Sannan malam a ƙarƙashin wannan dude, tunda ana maganan matan annabi ne, nakan je kan ce ummul mu'minina, ummul mu'minina, uwar mu'minai. Na'am, ina so da alama ne faɗa mun bayan ita uwar mu'minai ne, ita kuma kanta mu'mina ce ko uwar ce kawai, ƴaƴan ne mu'mina amma banda ita. Assalamu alaikum.
Tambayoyi masu ma'ana. Tambayansa na farko yana tambaya na ne, idan na zo cewa ina tafsiri, na zo wurin wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasula, ku tsaye da sallah ku mata, matan manzo Allah, ku ba da zakka ku matan manzo Allah, kuma ku bi manzan, ku bi Allah da manzansa. Amma su Ali, Allah yana so ya tafiyar muku da rijisa ne, in na yi haka tafsiri na yayi, shine tambayansa. Wanda zai baka amsa shine sahabin manzan Allah Zaid bin Arqam, ya ce idan kai haka tafsirin ka bai yi ba. Ta yaya ya zamo cewa bai yi ba? Saboda shi an tambaye shi matansa suna cikin ahlul baitinsa, sai ya ce ba sa ciki, which means in ka zo wurin Ahlul Baiti ka sa mata, tafsirin ka bai yi ba. Tsaya mana, saurare ni ka ji, ka daina mudakala, saurare ni. So ala ayi halin, a wurin sahabin annabi bai yi ba, a wurin annabi tafsirin ka bai yi ba, saboda ya ce me nazalat fi khamsatin, ayar ta sauka ne akan guda biyar, sai ka zo fassara ayan ka sa mata don gwaninta, don an fara magana da su. So nawa Allah yana fara magana da wani ya kare daban. Yusuf a'rid an haza wastaghfiri li zambiki. Yusuf bar wannan, ke kuma ki nemi me? Ki nemi gafara. An fara magana da Yusuf an kare da me? Wannan kawai a babin misali ne, irin waɗannan ayoyin suna da yawa a cikin Alkur'ani. Saboda haka a wurin annabi da wurin sahaba annabi, in ka zo ka tafsiri sai ka yi irin wannan ba tafsirin ka Ba daidai ba ne. Sai na biyu.
Amma ba kai aka tambaya ba fa. Ka bari ga malamin.
Tambaya na yayi cewa idan aka zo tafsiri aka faɗa haka. Naji. Sai aka zo aka ce haka, saboda haka in ka zo ka fassara ka ce ka sa matan annabi, ka ce da matan annabi ne a ahlul bait, tafsirin ka bai yi ba. Amma in ka cire su kamar yadda ka faɗa din, to tafsirin ka yayi. A ni na fahimta. Na fahimta. Bismillah.
Ba counting.
Bismillah.
Ba counting ya isa malam.
A bismillah.
A ba shaka.
Ya sake tambaya. Wannan tambayan farkon sake.
Ka koma ka zauna, ya isa.
Farko waɗancan su suka yi kuskure da suka yi tambaya, bai kamata su yi mudakala ba.
Ajiye wannan magana malam. Malam, ajiye wannan maganan mudakala, ka gane?
Mutum na biyu ya tambaya kawai.
Ajiye maganan cewa wani ya yi mudakala, tunda ya mudakala dole in yi. Ba wannan bane.
Mutum na biyu kawai tambaya wannan magana.
A ai ban gama ba da wannan ba.
Ba gama da ansa.
Ɗaya kenan. Sannan na biyu, sai tambayan da ya na biyu cewa shine mene? A'a, maganan tahsilul hasil da yace akwai na farko tukunna, a so da yawa Allah zai zo ya magana akan abu, amma sanin suwaye zallan abun ya shafa. In aka zo kawai aka ce mutanen gida, ta yi ire-iren ku su ɗauka har da mata. Saboda haka in ya zo ya yi aikace fa, kaga shi na ya yanke muku hujja. Saboda haka wannan ba tahsilul hasil ba ne. Maganan cewa ummul mu'minina Aisha mumina ce ko ba mu, ina ce uwar mumine, uwar mumine. Na farko dai tukunna, wannan tambayin cewa mumina ce ko ba mumina ba baya cikin maudu'i na farko kenan. Saboda haka yanzu in na ga dama zan iya amsawa, in na ga dama zan iya ce ba za a amsa ba. Tambayan mu, maudu'in mu shine ita tana cikin ahlul baiti, shi ya kamata ka tambaye ni. Ummul mu'minin Aisha ta yi imani. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A tambaya na nan su ne guda uku. Malam ya yi magana akan su suna maganan iyalan gidan manzon Allah suna nufin adatan ne in suna maganan sa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kuma bai faɗa suwaye suka ce adatan ɗin ba. Kuma ya ce zai kawo dalilan ne cikin littattafan sunna. To bai faɗi malamin sunna ko ɗaya da ya ce gashi nan ana nufin adatan ba ne. Sannan a littafinsu ma bai faɗa ba. To shine muna so malam ya faɗa mana. Sannan na biyu, tambaya ta biyu ita ce, a sunna akwai ruwayan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce Salmanu minna ahlal baiti. Shin kun yarda da wannan hadisin? Idan kun yarda da cewa Salmanul Farisi yana daga cikin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda na san aqidan ku ne kuna itiramin Salmanu, to wani dalili ne ya shigar da shi? Shi lugatan ne ko kuma istilahi ne? Sannan kuma in lugatan ne ko istilahi ya shigar da shi, to me ya cire matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga ciki? Sannan na uku, maganan malam ya ta kawo, shi malam Musa ya ta kawo cewa matan annabawa suna daga cikin ahlul baiti na wayannan annabawa din. Ya babba da ayoyi cikin suratul Hudin da surori da yawa da ya ba da misalin Annabi Lut alaihi salatu wassalam, na'am, inda Allah ya bayan ya ce ahalihi, ya ce illa imra'atahu, ya istisna'in wannan matansa. To malam bai ba da amsa kai ba, menene dalilin da yasa ya cire matan manzo Allah sallallahu alaihi su kuma a ciki? Allahu a'lam.
To da farko abin da yasa dalili na cewa a yare mata suna ciki, na riga na ba da wannan dalilin tun a jawabin da na yi gyara zuwa ga sarkin Kano. Na kawo magana inda mai Kitabul Ain yake cewa ahlul baiti ai sukkanuhum, mabota gida su ne mazaunan gidan. So a yare mazauna gida su ne ahlul baiti. Sannan in kana son ƙarin bayani akan wannan tabbatar da ra'ayin da na gaya ma yanzu, ka duba cikin tafsir na Ruhul Ma'ani, shi ba ya kawo wannan. Shi a cikin gidan ma yace har masu hidima a gidan sun shiga ciki.
Wannan kenan. Sannan abin da ya sa kuma na ce a istilahi ba sa ciki, saboda manzan Allah bai ce suna ciki ba, bai sa su a ciki ba, a yayin da kuma ya sa wasu a ciki. Sannan maganan da wannan abin da ka faɗa ya yi kama da abin da Malam Musa ya yi ta maimaita mu. Na ba da amsa. Amsan da na ba da shi ne, manzan Allah da bai sa su a ciki ba, na misdaki, shi yake nuna ba sa ciki. Kuma na ce a irin ƙwaƙwalwa da tunani irin na mutum irin nawa, shi yana iya fahimtar in aka ce waɗannan su ne, to kenan ban da wasu. Ko ba gane ba, shi wanda yake so ya ce da wasu shine ya rage masa yanzu ya kwakwalo wasu ɗin, sai ya kawo mana riwaya da ta ce su ne misdaƙin wannan ayan. Amma mu tunda an ce akan biyar ne ta sauka, ya nuna ba sa ciki. Na riga na ba da wannan amsa ɗin. Maganan Salmanu minna ahlul bait, wannan shi ya tabbatar maka da gaskiya ahlul bait akwai lugha, akwai istilahi. In kana so ka tabbatar da haka, koma cikin Sahihu Muslim. Lokacin da manzo Allah ya ce ku kawo rubuta muku abin da kuka riƙe ba za ku bata ba har a bayana, da sahabbai suka zauna suna jayayya da manzon Allah, me Imam Bukhari ya ce? Waqtalafa ahlul bait. Sai matan annabi suka yi jayayya, sai mutanen da suke zaune a gidan suka yi jayayya, wanda kuma mutanen dama ya faɗa wa fil baiti rijal. So wa'annan rijal din anan sai su ma suka zama ahlul baiti. Ban sani ba ko kuma a irin fahimta irin taku su ma ahlul baiti ne, yanzu sahabban manzon Allah ma sun zama ahlul baiti, tunda duk gun da kaji kalmar ahlul baiti to dole yana nufin mata ne, a yana nufin da mata a ciki. To shikenan yanzu har ma da sahabbai mun samu ƙari bayan Allah, sahabbai ma yanzu sun samu ahlul baiti. In dai har ba za ka fassara cewa a nan wurin da lugha bane, to dole ka yi kasa sahabbai daga cikin ahlul baiti, saboda Bukhari yace ahlul baitin sun yi jayayya, kuma yana nufin wa sahabban. Sai wani tambaya.
A ga yana ai. Mutum biyu suka yi wannan, malami ya tambaya ga na biyu din.
Eh?
Na uku.
Ban ji ba. Yawwa, illa mar'atahu na ya kubuce mun ne. Wannan illa din da kake nema ka ce yana tare ne. To sai in tambaye ka, illa iblisa. Iblis ma yana cikin mala'iku ne, shi ma mala'ika ne. Kawai shine amsan ka fa. Bayan wannan ba zan ƙara ma ba, ka gamsu ko baka gamsu, wannan shine amsan ka.
Ba counter question.
Ka gane? In ka gamsu, in ma baka gamsu ba, illa da kace tunda yana nuna hukunci kaza ne, to shi ma haka ne, wannan da wancan hukuncin su ɗaya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya na farko shine, malam ya karanto maganan Ibn Hajar Al-Haisami, sai ya ce aksaru. Da Allah muna so malam ya ambato mana cikin aksar ɗin nan. Na biyu, ayan da ake cewa wannan hadisin shine dalilin saukar ayar. Farkon siyakin ayan ana magana ne da matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe sai ce innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil baiti. Shin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya cin karo da Alƙur'ani? In bai iya cin karo da Alƙur'ani, muna buƙatan wannan hadisin ka kawo mana shi da isnadi, mu be shi ta hanyar ilmin rijal. Shi hadisin da kace wannan shine sanadiyan saukan wannan ayar wanda ke magana akan mutum biyar kadai su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ambata ya ce su ne ahlul baiti. Muna so a kawo mana hadisin da isnadin shi muttasil.
Da farko ya tabbata cewa ɗin ya ce mafiya yawa, duk da ba wajibi ne a kaina sai na kawo mafiya yawan ba, Amma shi dai ya ce, abin da ya kamata ka tabbatar shine ya ce, ya ce. Ta yi shi ya yi tahqiq maidani, shi yasa ya ce na kiral kufuri laisa bi kafir. Da na ce sai ka ce to me yasa ka ce? Ni na kaltowa na yi. Amma a taƙaice ina tsammani nake yi. Ya dogara ne da irin su shugaban masu tafsiri al-Imam tabari, kamar yadda ɗazu na kawo, wanda yake cewa na kawo ɗazu na karanta da kake neman abun nan ɗin, gashi na anan. Wannan ka'idan ku yi haƙuri da Allah, na ɗauka ba za ku yi magana ba, saboda ban kawo wannan ba wallahi sai da ya kakkarya mana dokokinmu. Wallahi na kawo ban yi ne zan naƙalto ba, saboda amma dai in aka kawo in babu ai nan da ba inda ba ƙasa na ake gardaman kokawa ko na kawo, ka je ka koma ka saurara ka ji. Shi ya kawo yake ce haddathana Muhammad bin Musanna qala sana Bakar bin Yahya bin Zaban al-Anzi qala sana Mundil an al-A'mash an al-Atiya an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nazalat hadhihi al-aya fi khamsatin. Kuma zaka samu wannan ne a cikin me? A cikin me zaka samu wannan? A cikin tafsir na Tabari a ƙarƙashin wannan aya din. Sannan mai Durrul Mansur shi ma ya kawo, Imam Jalaluddin Suyuti kenan, shi ma ya kawo cewa mene nazalat hadhihi al-aya fi khamsatin fiya wa fi Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain, shi ma ya kawo wannan. Sannan Fathul Qadir na Imam Shaukani shi ma ya kawo wannan, amma shi yana cewa inna ahlal baitil mazkurin fi fil aya hum Ali wa Fatima wal Hasan wal Husain khassa. Ala ayi halin tayu yana ishara zuwa ga waɗannan ne. Ina so in ce ma in ban kawo ma ba ban yi laifi ba, amma na ɗan taimake ka na kawo ma wasu daga ciki.
Assalamu alaikum. Suleiman bin Ahmad ya yi an ana isnadin hadisi. Za ka sai an samu rijal wanda ya sarraha da sama'a da wannan hadisi kafin nan sallama wannan hadisi.
Wannan aikin nawaye? Aiki na mani ne zaka faɗi wannan? Bai kamata ka kawo mu wannan ba. Kana nufin yanzu duk hadisin da Malam Musa ya kawo mu a nan ni ingantacce ne a guna? Saurare ni ku je, ku yi haƙuri da Allah. Da gaske wannan ba ladabi ba ne. Abinda muka yi muka karanta a nan shine in kafa masa hujja da littafi na, ya kafa mun hujja da littafinsa. Ya kamata ne in kuna ganin sharaɗin bai muku ba, sai ku sake sa wani ƙa'ida ta daban, cewa duk lokacin da zan kawo masa hadisi in kawo ingantacce, shi ma duk lokacin da zai kawo mu hadisi na Shi'a ya kawo ingantacce, shikenan sai ya zamo an tafi akan haka. Ɗaya kenan. Sannan shi Imam Ibn Jarir shi ya ga dama ya kawo, in ya inganta ku ne, in bai inganta ba ni a wurina ya inganta. Sai wanne ɗaya daga cikin tambayan naka malam? Wanne ne ɗaya daga ciki? Na ƙarƙe wanne kenan? A waye ya riƙe? Kar kai fushi. To shikenan. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
To, alhamdulillah, wannan shine ya kawo mu a tattaunawa ta maudu'i na farko